Indik. In alheri ya same su sai su ce daga Allah ne, in sharri ya same su sai su ce daga wurinka ne, suna yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce qul kullum min indillah, ka ce duka daga wurin Allah ne, da alheri da sharri duka daga wurin Allah ne, kaddararsa. Kun gane wannan? Kenan ka yarda da cewa da abu mai kyau da abu mai muni da ya faru daga gare ka ko daga wani ya same ka kai, wannan abun duka daga Allah ne, Allah ne ya kaddara shi. A gefe guda kenan. Ɗaya gefen kuma shine in ka zo ba da labari akan ka bu kaza ya same ka, to in alheri ne sai ka ce Allah ya yi, amma in ba alheri ba ne kar ka ce Allah ne ya yi abu. Misali, mutum ba zai yi sata sai ka ce Allah ya sa wani ya yi sata. Bacin jiya mun ce lallai satar da ya yi kaddara ce ta Allah, don inda Allah bai kaddara zai sata bai isa yi ba, amma sai ka ce Allah ya sa shi ya yi sata. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, duk laifi Allah baya sa a yi. Kuna gane magana? Kamar yadda kuma in aka yanke masa hannu, shi ma kaddara ce ta Allah. A taƙaice dai duk abin da ya shafi sharri yana da alaka ne ga shi ɗan adam kai tsaye, amma baya koma zuwa ga Allah. In ka ga wani abu ya samu mutum na sharri, to a wurin mutumin shine sharri, amma a wurin Allah alheri ne. Yanzu dukkan mutanen da suke aikata laifuffuka, su a wurin su sharri ne, shi yasa suka aikata laifin. Amma a wurin Allah da ya kaddara kuma ya halicci aikin har suka aikata, Allah sharri yayi? Allah alheri yayi. Ya halicci aikin banza, ya halicci aikin kirki, sai ya barka ka zabi ɗaya. To ina ruwan Allah don kai aikin banza kai? Ya halicce shi ne saboda in kana so ka yi sai ka samu damar da za ka yi. Don Allah ya yi wuta, ya yi aljanna, sai ya ce ka zaɓi wanda kake so, sai ka zo kana so ka zaɓi wuta, kuma ya karasa hanyar da za ka yi ka shiga wutan. In an yi haka kama an cuce ka kenan. Kana so ka je wuta kuma an hana ka, to sai a baka dama sai ka zaɓa. In Allah ya haka ya yi sharri, alheri ya yi, amma kai da ka aikata ka kuma mai kai sharri kai. Shi yasa sharri in ya dawo zai koma kan waye? Zai koma kanka. Amma duka za mu yi imani cewa da abin da mutum ya aikata da abin da ya same shi daga waje, wannan duka Allah ne ya kaddara. An gane ɗan bambancin da yake tsakaninsu? Shi babin imani da kaddara shine wanda ya fi kowanne zurfi a cikin rukunan imani, kuma shine wanda mutane da yawa yake da wahalan ganewa. Kamar da Abdullahi dan Abbas ya ce alqadaru sirrullah, sirri ne na Allah shi babin kaddara. Shi yasa mutum baya zurfafawa a ciki, kawai kai imani iya abin da ayoyi ko hadisai suka tabbatar ka tabbatar da shi, abin da baka sani ba kar ka shiga ciki. A taƙaice kawai dai in abu na sharri ne ba a jingina wa Allah, in abu na alheri ne ana jingina wa Allah. Yanzu in mutum ya yi sata sai aka yanke masa hannu, alheri ne ya same shi ko sharri? Sharri ne ya same shi. Amma ku a wurin ku fa alheri ne. A sai tsakanin mutane su tsakanin su ma ya iwa a wurin wani alheri ne, a wurin wani sharri ne, ballantana tsakanin mutum da Ubangiji. Duk abin da ka ga ya faru na sharri ya shafi mutum ne, shi kuma Allah ne ya kaddara abin ya faru. Amma shi Allah da ya halicci abin, shi sharri ya halitta? A Allah baya halittan sharri. Duk abin da Allah ya halitta alheri in ka jingina shi ga Allah. Amma in ya shafi su mutane, su kuma ya zo musu sharri su da suka aikata abu. An fahimci wannan da kyau? Shi yasa kamar da nace muku, wani yayi sata sai aka kama shi, aka kawo shi wajen Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi. Sai aka ce me yasa kai sata? Sai ce wallahi Allah ne ya kaddara mu, inda Allah bai ga dama ba da ban yi satan nan ba. Shine Umar ya ce ƙwarai kuwa, yanda Allah ya ga dama kai sata kuma sai ya ga dama mu kuma mu yanke maka hannu. Kaga an yi one one kenan. Shi yasa mutum ba zai aikata abu na sharri sai ce Allah ne ya sa shi yayi ba. Shi yasa malamai suke cewa yuhtajju bil qadari fil masa'ib wa la yuhtajju bihi fil ma'aib. Duk abin da aibu ne to baraka jingina wa Allah ba, baraka ce Allah ba. Amma in abu ne na musiba ta sami mutum, wannan mutum zai ce Allah ne. Wallahu a'lam. Wai an yi bayani akan umarnin da aka yi akan a rubuta bashi, kamar yadda Allah ya ce faktubu. Sai ce to in an zo biyan bashi shi ma za a rubuta? An zo biyan bashi ba sai an rubuta ba. Abinda Allah ya ce idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, in za a yi yarjejeniyar bashin shine za a rubuta. Shi yasa Allah yake cewa Wal yumlil alladhi alayhi alhaq, wanda ya ci bashin shi zai yi imla'in abin da za a rubuta. In ya riga ya biya kuma ba a yanzu ba alaihi alhaq ana ballantana a samu waye zai yi imla'i. To amma in abun ya kai ga cewa za a gama yarjejeniyar bashin, za a sa hannu cewa ka biya, za ka cika wata takarda, wannan kuma ne abu ne daban. Amma rubuta yarjejeniyar bashi kafin a yi ne, in an gama kuma magana ta kare. Yanda za ku kare kuma ya danganta ga irin yanda kuka fara. In an fara da cike cikin takardu, akan an zo gama ma za a cike cikin takardu, shikenan. Wannan duk yana da alaka da faktubuhum farko, amma babu wani rubutu na musamman da ake wa bashi bayan an gama. Ya ce mutum ne ya zo neman canji a wurinsa, sai ya anshi kuɗin shi kuma sai ya shiga gida kafin ya je kawo masa. Rana na ga muku cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadan biyar, hannu da hannu, wani yana ɗaukan duk abin da zai zama within reasonable time, duk abin da bai wuce lokacin da yake a hankali ba laifi. Ka karɓi kuɗi ₦10,000, sai ka ƙirga ka ƙirga, sai ka ajiye a durowa kafin ka zaro ka bashi canji, wannan duk babu laifi. Amma abin da ake magana, ko kuma ka karɓa sai ka je ka ɗauko sai ku yi shi ne. Amma ka karɓa ka tafi wani wuri ya jira ka, daga baya ka je ka dawo, ko ka karɓa ka ce mishi ya je ya dawo zai karɓi canjin, wannan shine inda yake ba aka hana. Shi yasa yanzu ko da mutum zai yi canji ne, yanzu kamar da na je Kano na ga wuraren da suke yin canji, sai suke cewa saboda an je an musu fashi da makami, don haka yanzu in mutum sai ya zo da kuɗin da zai yi canji sun gani, sai su je sai a gama duk a waje yarjejeniya, an gama ciniki, sai su je su ɗauko kuɗin sai a zo a karɓa. Amma ba za ka zo su fito da kuɗi a wurin ba, su zo su ajiye kuɗi don kada 'yan fashi zo su haura musu. To kaga wannan babu laifi in mutum ya zo sai aka daidaita da shi, amma duk da haka ba za ka karɓi kuɗinsa sai ka shiga gida ya jira ka ba, tunda bai sani ba za ka iya haurawa ta katanga ka wuce. To sai ka karɓi, kaga kuɗin shi nawa kaza kaza, ka ƙirga kaga sun yi, sai ka ce riƙe, sai kai ma ka shigo ka ɗauko naka, sai a yi hannu da hannu. An gane ko? Amma in don a cikin shago ne kawai ka miƙa masa shi kuma ya ƙirga daga baya ya ɗauka ya baka, wannan ba komai insha Allah. Menene ingancin hadisin da aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'an neman tsari da talauci a rayuwarsa? Shin ya inganta? Ya inganta ƙwarai da gaske. Daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wa'udhu bika min al-faqr, ya Allah ina neman ka ka tsare ni da sharrin talauci. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inganta yana cewa iqdi anna ad-daina wa aghnina anil faqr, Allah ka biya mana bashi kuma ka raba mu da talauci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa wa a'udhu bika min sharri fitnatil faqr, Allah ina nema ka tsare ni daga sharrin fitinan talauci. Wannan ya inganta. Ina ji wannan yayi tambaya ne saboda mun karanta hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya rayar da shi a miskini, ya kuma karɓi ransa a miskini, kuma ya tada shi a cikin layin miskinai. Wancan hadisin wasu malamai sun ce bai inganta ba, wasu malamai kuma sun inganta shi, kamar Malam Nasiruddin Albani na gaya muku cewa inganta shi a silsila sahiha. Ya za ka yi ka haɗa tsakanin su? Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari ya hakaito magana Ibnu Battal, shi ma da ya sharhi wa Sahih Bukhari akan wayannan hadisan. Yace hadisan da suka zo akan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a akan Allah ya raba shi da talauci, yana nufi talaucin zuciya ne, don akwai talaucin zuciya akwai kuma talaucin kuɗi. To talakan kuɗi wanda ya rasa kuɗi ba shine asalin talaka ba, wanda yake da talaucin zuciya abin da yake da shi bai ishe shi ba. Wannan ana iya samun mutum yana da biliyoyi ma amma har yanzu talaka ne a cikin ransa. Kuma kai da baka da ko miliyan 1 sai ka ji ka fi shi wadata. Kamar yadda in ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki wadata, to yana nufin wadatar zuci ba yana nufin wadatar yawan dukiya na kuɗi ba. Kun gane magana? Saboda in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ka tsare ni daga talauci, to yana nufi talaucin cikin zuciya, wanda mutum zai ji cewa baya godiya da abin da aka bashi, kullun shi kawai wanda Allah ya bashi bai ishe shi ba, bai wadatu da shi ba. In ka ji kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a akan wadata, yana nufi wadatar zuci. Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafan. Al-kafaf shine ba yabo ba fallasa, dan abin da zai kake buƙata yanzu ka samu ka biya, daga baya kuma baka da na gobe da na jibi. Wannan shine kafaf. Kuma amma dan abin da kake da shi zaka ji ya ishe ka, dan abin da Allah ya baka zaka ji ka wadatu da shi. An gane? Haka yanda ake hadawa kenan. Sannan kuma faɗan magana da muka yi baya nufin cewa Kamar da muka karanto hadisai da suke nuna amfanin da arziki yake da shi. Arziki yana da amfani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka an tada, ko da zaka mutu ne, innaka an tada warasataka aghniya khairul laka min an tada'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ai ka bar magadanka suna cikin wadata yafi akan ka mutu ka bar su suna cikin talauci suna roƙon mutane. Wani abu ne daban. An gane ko? Amma wadata in dai ta zama ba ta zuci ba, komai yawan kuɗi kuma baya wadatar da mutum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min sharri fitnatil gina. Allah ina neman ka daga tsarin sharrin wadata. Don akwai wanda wadata sharri ne a wurinsa. Allah ya sa mu gane. Ya ce ya ji an ce kallon mata haramun ne. To a matsayin magana da su kamar ta hanyar chatting ɗin nan a Facebook da sauransu. Akwai ka'ida da malamai suke sawa a cikin qawaid fiqhiyya cewa alkitabatu kal khitab. Duk abin da mutum ya rubuta kamar ya faɗa ne. Don haka in kuna chatting da mace, ka faɗi irin abin da ya haramta ka faɗa mata in kuna magana ta baki, duk haram ne. Duk abin da ka tura mata a text ko a wasiƙa kamar abin da ka faɗa da bakinka ne. In dai na haram ne haram ne, in na halal ne halal ne. Menene abin da ya haramta a yi tsakanin mutum da namiji da mace a wajen magana? Shine inda ta zama ajnabiyar ka ce, to Allah ya yarda a yi magana da ita, amma magana irin ta yadda aka saba ta yau da kullum, ba magana kamar yadda Allah ya ce fala takhda'na bil qawl. Ya hada matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sun zo magana kar su rinka rausaye murya, kar a yi magana irin wanda za ta rinka harraka sha'awa ko wanda kuke magana da shi ya fahimci wani abu daban, fa yatma alladhi fi qalbihi marad. In ba wannan ba, in magana ce ordinary, sallama da tambayar wani abu na buƙata, kamar kai yar ajin ku ce, za ka karɓi wani abu a hannunta, ko za ka bata wani abu, ko za ka tambaye ta wani abu akan harkar karatu, wannan duk ba laifi ba ne in dai magana ce zalla. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna. Allah ya dan za ku tambaye su, ku tambaye su, amma min wara hijab, tana cikin hijabi, tana cikin suturar musulunci ko wani abu, sai ka tambaye ta. Wallahu alam. Wai ce ya ne sharuɗan tuba suke? Sharuɗan tuba ana dunkule su a cikin abubuwa guda uku, sannan kuma ana faɗaɗa su kuma su zama guda biyar. Guda ukun nan su ne annadamu alama fata, wa niyyatu alla ya'uda ila dhanb, sannan kuma wa an yatruka al-ma'asiya, kamar da kuke ji su a cikin ahlari. Mutum yayi nadamar me yasa da ya aikata, yayi da na sani. Sannan na biyu shine mutum yayi niyyar ba zai ƙara ba. Sannan na uku kuma mutum ya bar saƙon, kada yana ta saƙo kuma yana ta tuba yana cikin yi. Wani abubuwa guda uku kenan. To malamai suna ƙara da abubuwa guda biyu. Na farko ya zama akwai al-ikhlas, mutum ya zama saboda Allah ne ya tuba. Don akwai wanda zai tuba amma a cikin zuciyarsa shi ba saboda Allah yake yi ba. Ya zama saboda Allah ne kuma da gaske na so Allah ya yafe masa ne. An gane? Abu na biyu shine ya zama wato mutum yana tuba, duk yana da alaka da wannan wa'an ya tura, kar mutum ya israr, kar mutum ya israr shine mutum ya rena laifin. Tun yana gani wannan laifin ba komai ba ne, shine israr. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ko da dan ƙaramin laifi ne, ko da cikin sa zahiri mutum ya rena shi zai iya kai shi wuta. An gane ko? Saboda in ka lura da karantar laifin, in ka dubi girman Allah kuma sai ga laifin babba ne. In ka dubi yadda Ubangiji yake da girma, to ba wani laifin da za a ce ƙarami. An gane ko? Sharaɗi na ƙarshe ɗin shine mutum kar ya kai gargara. Mutum ya kai gargara ko ya tuba ba za a karɓa ba. Saboda Allah ya ce innamat tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahala thumma yatubuna min qarib. Allah yana karɓan tuban waɗanda suke tuba ne tun kafin mutuwa ta zo musu. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. Mutumin da zai bari har sai mutuwa ta zo masa sai ya ce ya tuba yanzu kan wannan ba za a karɓa ba. Ha kuma lokacin da rana ta fito daga mafaɗarta, lokacin tashin kiyama ya zo kenan. An gane ko? Haka Ubangiji ce a wannan lokacin la tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. A irin wannan lokaci ko da mutum ya nemi wato A yafe masa ba za a yafe masa ba. Ana tuba ne tun kafin wannan lokacin ya zo. Allah shi kyauta. Abin da nake so mana tambihi a nan shine da aka ce ya bar laifin, wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha, aka ce a yanzu kana cikin yin tuban, kada kuma kana tuba kuma kana ta aikatawa, wannan kana isgili ne, amma ka bari. To amma za ka iya sakewa daga baya ka zo ka tuba ƙwarai da gaske. Kar ka yadda ka yi laifi don ka zo ka sake sai ka ce to da na tuba na sake yi kuma yanzu, sai ka yi shiru. In kai haka to mutum ya fara bata kenan, shedan ya samu hanya a kanka. In mutum ya yi laifi sai tuba sai sake yi, to ya sake tuba, ko da ka yi sau 100 ne, in ka tuba Allah zai yafe maka. Inda za ka fara bata shine ka fara jin cewa yanzu bari ka daina tuba tunda kar ya zama ka yi wasa da hankalin shari'a. Ba a wannan, shedan ya yi wasa da hankalinka kenan. Kun gane da kyau ko? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani bawan Allah ya yi laifi sai ce Allahumma inni asabtu dhanban faghfirli, ya Allah na yi laifi ka yafe mu. Sai sake laifin kuma Allah ya yafe masa, sai sake laifin ya sake ce Allahumma inni asabtu dhanban faghfirli faghfara la. Duk lokacin da ka tuba Allah zai yafe maka inda ka cika sharuɗan nan. Amma in ka zo ka yi niyan ba za ka sake ba, shedan ya sa ka sake kuma, to sai ka sake tuban. Kun gane maganar? Wai da aka yi magana akan gaɓuɓɓuwan ibada ba za a amfani da su ba akan wani wanda ba Allah ba, sai ce ya batun tsuguno wajen gaida iyaye. Malamai suna tattauna batun tsuguno in mutum zai gaida wani ƙarƙashin ayar Alƙur'ani a cikin suratu Yusuf, wa rafa'a abawaihi ala al'arshi wa kharru lahu sujjada. In ka duba tafsirin Imam al-Qurtubi ko kuma ka duba tafsirin Zadul Masir na Ibn al-Jawzi, duk za ga bayani akan durƙuso ko tsuguno. Sana ko kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tirmidhi da Abu Dawud suka ruwaito daga Anas dan Malik, yake cewa wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dan uwanmu ya haɗu da dan uwansa ayu'aniquhu, ya rungume shi ne? Annabi ya ce la. Yace in ya haɗu da dan uwansa ayanhani lahu, ya duka ya sunkuya masa ne ya gaishe shi? Annabi sai ya ce la. Sai ya ce ayusafihuhu, ya bashi hannu su gaisa? Manzo Allah sai ya ce na'am. Wannan hadisi yana cikin Jami'u Tirmidhi, yana cikin Sunan Abi Dawud. Kun gane? To sai malamai masu sharhi akan wancan ayar na tafsiri da kuma masu sharhi akan wannan hadisin suke cewa to mene hukuncin tsuguna? Annabi ya ce la, wancan kuma har sun faɗi sun masa sujada, aka ce wancan shar'u man qablana ce, shari'a ce ta waɗanda suka gabace mu. In a cikin shari'ar mu wani abu ya soke ta sai a ɗauki tamu a bar wancan. To an samu a cikin shari'ar mu Annabi sallallahu ya ce la. To tunda ya ce la, me hukuncin in zaka gaisa da mutum ka sunkuya masa? Alin hina shine ka sunkuyar da kai ko kuma ka sunkuyar da baya, shine alin hina. Ka duka wuyarka haka don zaka gaisa da ko kuma ka dukar da bayanka. To wasu malamai sun ce haramun ne, wasu malamai sun ce makaruhi ne. Kun gane ko? Galibin yawa yawan malamai daga cikin waɗanda na gani wanda suka yi magana a kansu suna cewa makaruhi ne. Kamar Imam Nawawi a cikin littafin Al-Adhkar, in kana da shi ka duba, za ga wajen babu tahiyya daga ya kawo sai ce walin hina'u makruh, makaruhi ne. An gane ko? Haka kuma Imam Al-Qurtubi da ya kawo a cikin wannan sharhin sa na wannan tafsirin, shi ma ya kawo wannan su shi wannan a cikin Zadul Masir. Amma shi Imam Al-Qurtubi yayi bayanin cewa asali ma ba al'ada bace ta al'ada ce ta ajamawa, mu baƙaƙen fata mutanen Afirka kaɗai su suke yin wannan abu. Wasu malamai kuma sun ce haramun ne. An gane ko? Kaman a cikin Tuhfatul Ahwazi sharhi na Jami'u Tirmidhi ya ce saboda in mutum ya sunkuya zai zama kamar siffan ruku'u ne, shi sa ya zama haramun. Ala kulli hal jama'a duka mu musulmi ne, in kaga dan uwanka musulmi ko wane ne kawai kamar sallama ka bashi hannu, shine abin da manzon Allah mu sallallahu alaihi wasallam ya kama mana, kuma mun fi son sa sama da yadda muke son iyayenmu da kowa. Haka yake yi kuma haka ya koya mana, abin da yafi kenan. To amma in dalili ya sa yawa sai kuma na ga maganar Malam Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, magana mai kyau akan wannan, cewa yana a cikin sharhin Sunan Abi Dawud kenan. In ka zo ka samu iyayenka suna zaune, Ya ce to nan kan zama da kai ka gaishe su, ba za ka ce su suna zaune ka kuma ka tsaya sai ka miƙe sai ka gaishe su ba. Wannan wanda yake buƙata zai dubi sharhin wato Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad na Sunan Abi Dawud. Jama'a an fahimci wannan? Abun duk mai sauƙi ne. In mutum yana tsaye ka tsaya ka gaishe shi, in yana zaune ka zauna don ya zauna. Amma ba wai mutum cewa don baka durƙusa masa ba bai zama cewa ka masa ladabi ba. Sannan kuma ni a iya bincike na, iya abin da na gani, in dai ba mutum ya yi da niyyar ibada ko na ba, bai zama shirka akbar wanda zai sa mutum ya fita a musulunci ba. A wanda na gani kenan na karanta. An fahimta? Wallahu alam. Ana buƙatar wai Hamisu Shehu ko Aminu Hussein su je waje, ana neman su. Wannan yana cewa ya zo neman aure, ko wata hanya ce zai biya gane cewa wannan yarinya yarinya ta gari ce? Mutum yana so ya aure, zai bincika ta hanyar waɗanda zai tura ne a ja musu bincike. Hanya ta farko da ake gane yarinya ta gari shine ai ta hanyar iyayenta, ya tarbiyyar gidansu yake, da wannan ne ake fara ganewa. An gane ko? Hanyar yanayin tarbiyyar gidansu. Bayan wannan sai kuma ta hanyar ita kanta. Ko da baka da contact da ita kanta, kana iya sa wata ta je ta bincika maka, ko ka tambayi wasu waɗanda suka santa cikin malamanta ko makamancin wannan. Ba laifi ba ne a wajen in za a yi aure a nemi shawarar wani akan wani. Dalili akan wannan shine hadisin da Aisha ta ruwaito na Fatimatu bintu Qais. Ta zo ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ga mutane biyu ne suna neman ta, waye zai zaba mata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata shawara akan Muawiya da Abu Jaham, ya ce kar ta auri ko ɗaya daga cikin su, sai ce mata auri Usama. Kaga yana bayani akan halin su ne. To tunda aka yi dawa mace ta yi wannan, kaga kai ma namiji an yarda maka kai ma ka yi bincike akan ta kenan. Hanyar duk da ka san da cewa zaka iya ka bincika don ka gane halinta, zaka iya. Kuma duk wanda aka zo tambayar shi akan wata, to gaskiya zai faɗa. Haka duk wanda wata take tambayar shi akan halin wani, in za a yi aure ba a ɓoyewa, za ka faɗi gaskiya ne. Duk abin da ya fito fili na halinsa mai kyau da mai muni ka faɗa. Nan yana daga cikin abin da ba giba a ciki, ko ka faɗa baka ci namansa ba. An gane wannan kuwa? Wal qaduhu laysa bi ghibatin fi sittatin: mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa limudhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Mutane guda shida ko ka ci naman su baka da zunubi. Na farko mutazallimin, mutumin da aka zalunce shi, an ci kuɗin ka, wani ya ci bashin ka ya ƙi ya biya ka, ko kai masa aiki ya ƙi ya biya ka kuɗin ka, ko kai sana'a ya karɓi kayan kuma bai biya ka ba, ya halatta kai ta faɗa abinka ka ce wani ya ci kuɗi na. An gane ko? Yawwa, ba laifi ba ne. Ko shugaba ya zalunce ka, ya ci kuɗinka, ya ci wani abu kaza bai baka ba, wannan ba laifi ba ne in kun yi taɗi a kansa ya ci kuɗi. Wannan duk mutazallimin kenan. Dalili akan wannan shine Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Wanda aka cuce shi ba laifi ba ne. Min al-qawli kuma Allah ya ce a bakinka kar ka yi bakar magana, amma illa man zulim, wanda aka cuce shi ya halatta ya faɗa kenan. Mutazallimin wa mu'arrifin, da wanda ya zo cigiya ko ya zo tambayan wani, ko kuma yana ba da labari akan wani don a gane shi. Suka ce wani, aka ce haba kai ko guntu mummunan nan, yadda za a gane shi ba ta wata hanya da za a iya gane shi ta wannan. Suka ce dalilin shine ga malaman hadisi za ka ji daga cikinsu akwai al-A'mash, akwai al'a'war, akwai waye ne, kuma wannan duk sunaye ne na tsokana wanda da ba su son sunan, amma in ba haka aka faɗa ba za a gane su ba. Kun gane ko? Sai zama da ijma'i in ta hanyar kaɗai da za a iya gane mutum kenan sai ka faɗa baka ci namansa ba, in dai ba za a iya gane shi ba. Kun gane maganar? Wa mu'arrifin wa muhazziri, da wanda yake warning akan wani mutumin da yake da wani laifi, sai ya ga zaka fara aboki da wani, kai kuma ka san yana da wani laifi, yana da wani hali wanda kowa ya san shi da shi a garin su, ya gudu ya zo nan, kai kuma zai zama abokin ka ya koya maka. Suka ce wanan nan fa yana da mugun hali kaza, don haka a hirɗinka da shi. An gane ko? Ko kuma wani malamin da yake bid'a kuma yake da'awa zuwa ga bid'arsa, sai wani je zai yi karatu a wurinsa, sai ka haddara shi ka ce wanan nan fa da kake zuwa wurinsa fa dan bid'a ne, kuma kare zai shigar da kai bid'a. Ko kuma wane kana sauraron sa, kana jin karatukansa, kana kaza, har kana ta cewa yayi kaza ya burge ka, wane fa yana da bid'a a tare da shi, kar ka je ka ɗauki bid'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala, bata ce, don haka kar ka bata. Ba laifi ba ne wannan.
Wa muhadhdhirin kenan. Kun gane ko? Sannan kuma wal mudhirin fiskan, da wanda yake fasikanci a fili kowa ya sani dan iska ne, sai kuna taɗi akan iskancinsa, ba laifi ba ne. Yana shan giya ko yana ko dan ƙwaya ne, ka riƙa faɗa ka cewa ne dan ƙwaya ne, a fili yake yi, to wannan ba laifi. Kun fahimta? Ko yana riƙe hannun mace suna tafiya a fili kowa yana ganin su, ka ce masa dan iska, shi dan iska ne mana. Shi yasa a musulunci in mutum yana da irin wannan, ko ka masa kazafi ba za maka bulala ba. Ko ka masa kazafi ka je ka ce wani dan iska ne, in an zo kotu ba za a kira ka a ce ka kawo shaidu huɗu ko a maka bulala ba. Sai mutumin kirki in ka masa ka shine za a yi wannan. Amma wannan nace muku wali muzhirin, wanda ya a bayyane, wanda ya laifi ya ɓuya, wannan tsakaninsa shi da Ubangiji. In ka je ka gan shi yana ɓoye yana yi, in ka zo ka faɗa sai an kama ka, kuma a shari'a kai za a yi wa bulala. Kun fahimci wannan ko? Yawwa. Wali wa mustaftin, da wanda yake neman fatawa. Dalili akan wannan, kowanne daga cikin wayannan fa duka akwai hadisai. Wannan wali mudhirin fiskan, akwai hadisi cikin Bukhari, wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wancan din yayi sallama, sai Annabi ya ce idan lahu bi'sa akul ashira, ya ce ku ce masa ya shigo, mutanen banzan nan. Kaga Annabi ya faɗa mutumin bai ji ba, ce bi'sa, tir da irin wannan mutum, sai ya bar shi ya shigo. Sai da ya tafi, Annabi sai yake ce irin wannan mutum ne irin wanda a garin Madina ya zama ƙarfin kafan nan, dole a yi abu da shi. Kamar da jiya na muku magana akan siyasan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ya saurare shi, amma in ya zo ba zai alheri ba, kuma in ba saurare shi ba to ya fi sharrin da yawa. Shi yasa kawai dole a saurare shi ya gama ya tashi ya tafi. To irin wannan tunda kowa ya san shi haka yake, to ba laifi don an ci namansa. Annabi sallallahu ba zai ci naman wani ba sallallahu alaihi wasallam, don shi ma'asum ne, baya laifi. An gane? Mustaftin shine wanda ya zo neman fatawa. Kamar matan da ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mijinta marowaci ne, baya son bata kuɗin cefanen da zai ishe ta ita da yaranta. Kaga tambaya ta zo yi tana cewa ya halatta ta ɗibi daga kuɗin kuɗinsa ta je ta biya buƙatar gida. Annabi ya ce mata ya yarda. Ta zo yin tambaya kuma ta ce mijinta marowaci ne, ba cin namansa take ba, to ya halatta. Kun gane ko? Saboda ita ta zo yin tambaya ne. Haka kai ma wani ya yi laifi ko ya maka kaza, ka zo ka ce malam wane ya mun kaza, ya halatta ya mun? Kaga da kake faɗan yayi ai laifi kake faɗa nasa. An gane ko? Na ƙarshe shine wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Na shidda kenan. Wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari, da wanda ya nemi taimako na agaji domin a kauda wani abu mummuna. Shine kamar a buga mutum a jarida a ce wane wanted, yayi laifi kaza, ana neman sa. Kaga ai cin naman sa, ai ana faɗan laifinsa ne a fili, amma ana nema ne don a samu a kamo shi don a tabbatar da adalci a kansa. An gane wannan? Sannan kuma da wanda zai ba da sanarwa duk inda ga wane a yi kaza, saboda dai ana yada wani abu don saboda sharrin da yake tare da shi, wannan duk baya daga cikin giba. To daga cikin kaga wannan wanda ya tambaya akan maganan mace zaka nema ko kuma ita wani yana neman ta sai ta je yin tambaya, to a faɗi gaskiya akan ɗabi'unsa ko ɗabi'unta, kuma in ka faɗa baka ci naman mutumin ba. Wallahu a'lam. Ko yana so a bashi addu'ar da ta zo daga sunna wanda za su yi kafin su yi jarabawa da kuma bayan sun gama, kuma wanda za su yi Allah ya ɗora su akan malamai wajen makin. In na ba ku addu'ar da za ku yi don Allah ya ɗora ku akan malamai, ni ma zan ba wa malamai addu'ar da za su yi Allah ya ɗora su akan ku. Yawwa. In kana so ka yi addu'a, ka yi addu'a mai kyau. Yana daga cikin sharuɗan addu'a. Kar ka yi addu'a akan wani cewa Allah ya kaza, ba irin ba haka ake ba. Allah ba son fuhshul kalam, ko wajen an zo yin addu'a ayi fuhush. Kar ka ce Allah ya ɗora ka akan wane, ba haka ake ba. Kawai Allah ya baka nasara. Addu'o'i kuma wanda zaka yi akan Allah ya baka nasara suna da yawa. Ka karanta Qur'ani iya abin da kaga zaka iya, sai ka ɗaga hannu ka ce ya Allah albarkacin abin da na karanta Allah ka ban nasara. Ko wannan kayin Allah yadda zaka ci nasara. An fahimta? Sannan kuma akwai addu'o'i kuma amma waɗanda suka shafi duk buƙatar da kake da shi. Kamar Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah La ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka karanta wannan, duk abin da ka roƙa za a baka. Ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, addu'ar Annabi Yunus, ya ce duk wanda ya karanta duk abin da ya roƙa za a bashi. Wanda za ka yi amfani da su akan duk abin da kake so. Kun fahimci wannan? Amma ba in kana so ka ci jarabawa, sai ka yi karatu sosai, sai ka yi karatu sannan ka yi addu'a. Amma kar ka ce kawai za ka zo ka yi karatu haka kawai, wai ana ruɗin ku, ana cewa lokacin da ake marking ɗin WAEC sai wani ya zo bai kuma ba, sai aka sa question mark guda biyu, wani da ya zo ya shigar da su 77 sai zama A kawai saboda ya yi ta addu'a. Wannan ƙarya ce, wannan ƙarya ce, ba haka ba ne. Ka je ka yi karatu sannan kuma daga baya ka zo ka yi addu'a. Haka ne ake. In ka yi addu'a zalla ba ka yi karatu ba, ka yi tawakul. Tawakul kuma ya saba da aqidan Ahlus sunna. Kun fahimta? Sannan kuma galibi ku kuna yin munanan zato wa malamai. Ni ma malamin makaranta ne, sannan kuma at the same time kuma ni ma ɗalibi ne. Saboda haka na san da cewa ɗalibai gaskiya ba sa yin adalci wa malamai. Wasu malamai ba sa yin adalci wa ɗalibai, amma su ɗalibai kusan da yawansu su ba su yin adalci ne wa malamai. Saboda duk lokacin da mutum ya ci kaza ba kaza, zai ce na ci, zai ce na ci A. Amma inda zai faɗi sai ce malamin ne F ya bani, shi ba shi ne ya ci F ba. In alheri ne sai ce shi ne, in sharri ne sai ce malamin ne. Kaga baka yi adalci ban haka ne. Shi wannan A ɗin da ka samu wa ya baka? Malamin ne. Ba zai ce malamin ya bashi A ba, sai dai ya ce shi ya ci A. Kaga wannan rashin adalci ne. Sannan tsakani da Allah, duk wanda yake yin aikin karantarwa a yanzu zai fahimci cewa ɗalibai performance ɗinsu yana komawa baya in ka kwatanta da yadda da ɗalibai suke yin karatu. Yawa, lokacin da nake diploma a Misau, na tabbatar cewa tsarin karatun a lokacin ya fi na yanzu wahala, ya fi na yanzu wahala, kuma malaman sun fi yin tsanani, saboda lokacin ma malaman ba sa da yawa. Amma yanzu ina koyarwa a Misau, kowane malami, saboda yawan malaman da muke da su a School of Law, kowane malami yana da course ɗaya da yake riƙe da shi. Amma duk da haka akwai kasala a wurin malaman. Akwai malamin da a cikin semester mai wa sau ɗaya zai zo ko kuma sau biyu. An fahimta? Kenan zai zama karatun bai taru ba, za ka samu wani bai wuci tambaya a bai wuci ɗan abu ɗan kaɗan ba ne a ba da ɗalibai. Ko malami ya zo ya ce kawai saboda kare zai kada ɗalibai a zo a ce ta yaya aka yi aikoyin ɗinsa, sai ya ce kowa ya ci. To duk da irin wannan sauƙin, amma kuma ɗalibai da aka samu wasu kwata-kwata karatun bai dame su ba. Malamin da zai tsaya ya karantar da nasa sosai, sai ga ɗaliban ba sa abin nan. Kuma abin ya koma tun daga Allahul musta'an. Wasu ɗalibai ka je ka tsaya turancin da ka faɗa su fahimci menene kake faɗa, shi ma wani aiki ne. Kafin daga ba kuma ka zo ka ba da jarabawa kuma shi ma a ce za su ci kowa. Wani zai zauna ne ba zai fara karatu ba sai ranar da za a fara jarabawa, ko kuma yana jira abun nan ya je sai da zai yi wani malamin a je a bashi kyauta ko a bashi wani abu. Gaskiya himmar da ɗalibai suke da ita ni a da wanda na sani ta yi ƙasa-ƙasa a yanzu. Amma duk da haka kuma kullum za a ce ta ku ce laifin malamai ne. Akwai laifin malamai kamar wanda na faɗa yanzu, wanda za ga mutum bai zo ya yi aikinsa ba. Wannan duka duk kuɗin da suke ci haram suke ci. Duk malamin da bai zo ya aiki ba zai tara, sai dai ku haɗu a assignment, ko kuma ya zo bai wani koyarwa ba ya ce muku test, ya ce wannan duk kuɗin da ake biyan sa haram yake ci in bai aiki ya karantar da kai ba. Sannan kuma duk malamin da zai zo bai karantar da kai abu ka gane ba, kuma ya zo ya ba da jarabawa ce ka faɗi, shi ma wannan haram yake ci, kuma Allah zai maka shari'a tsakaninka da shi. To amma ku kuma in malami ya ba da aiki ya gama iya abinsa, ko kuma kuka ki karantawa, kuma kun zama haram kenan. Yawwa, Allah shi kyauta. Wa mutum zai roƙi Allah abin da yake buƙata kuma sai ya furta shi, kamar ya ce Allah ya bashi abu kaza. Sannan kuma in ya zo roƙo mutum ya ce Allah ya bashi kaza don Allah, ko kuma ya ce don girman ka Allah. Duk wani abin da ka faɗan ya halatta kai, ya halatta in ka zo yin addu'a ka ammama, ka ce Allah ka biya mun bukatuna ba tare da sai ka faɗi meye buƙatar ba, ya halatta. Kamar yadda Allah ya ce mana rabbana wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu abu mai kyau. Abu mai kyau din bai faɗi meye ba ne, duk abin da ka sani mai kyau kawai Allah muna so. Wa fil akhirati hasana, Allah ka ba mu abu mai kyau a lahira, kowa san shine aljanna, amma a nan duniya meye ne? Akwai mai kyau a ɓangaren addini, Allah ya baka aqida mai kyau. A ɓangaren ɗabi'u, Allah ya baka ɗabi'u masu kyau. A ɓangaren dukiya, Allah ya baka masu kyau.
A ɓangaren komai kana son Allah baka mai kyau. Wannan kaga baka faɗi mai specific ba, kaga nuna ya halatta kenan. An gane ko? Kamar yadda Annabi Musa ya addu'a ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah, ina bukatan alheri. Wani irin alheri? Kawai kowane iri Allah ka ban. Kun gane ko? To sannan kuma ya halatta kuma ka ce a baka kaza, ka faɗi abu. Kamar addu'an Annabi Zakariya, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Kaga ya faɗi ya ce Allah ya bashi ɗa. An gane ko? Kamar Annabi Ibrahim, rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Ya roki Allah ya sa ya rinka tsaye da sallah. Kaga nan ma ya faɗi, ya specifying. An gane? Ya halatta. Kamar addu'an Annabi Ayyub, rabbi inni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Allah ya yi masa ciwon sa. Wannan duk ya halatta, kamar yadda kuma ya halatta ka ammama. Sannan ya halatta kuma in ka zo roƙon Allah ka ce ya Allah ka mun kaza don zatinka, shine ma'anan don kai. Ya halatta, saboda Allah ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah da kuke roƙon juna da shi. A sai kuna ce don Allah, to shi ma Allah zaka yi roƙonsa don kansa. An gane ko? Sannan kuma don girman ka, girman Allah yana daga cikin siffofinsa. Haka zaka iya cewa bi izzatika kaza ko bi jalalika kaza, wannan na daga cikin siffofin Allah, ya halatta. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Da sunayen Allah da siffofinsu da ake cirewa daga cikin sunayen, duk ya halatta ka roki Allah da su. Mun yi magana akan shari'a akan kotuna wanda ba na musulunci ba, sai ce wai kaman ka je wajen police a je a sasanta case, ya halatta a je a yi sulhu, wa sulhu khair. Wai suna so a yi masa ƙarin bayani akan alamomin da ake gane daren Lailatul Qadari. Babban alaman da zaka gane ka samu daren Lailatul Qadari shine duk kwanaki 10 nan duka ka cika kana sallah kawai, shine ka tabbatar ka samu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala al-ashr ahya layla wa ayqadha ahla, shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqadha ahla. In an zo cikin waɗannan kwanaki 10, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara zage damtse, sannan kuma yana raya dare, ya tayar da iyalansa su ma su yi sallah. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dare Lailatul Qadri fil ashr al awakhir faltamisuha fil ashr al awakhir. Haka a cikin kwanaki 10 ƙarshen nan ne ake neman sa. Kun fahimta? Kai ta yi duka kwanaki 10 nan ka yadda sallan dare ya tsallake ka. Kun ji ɗaya? Sannan sai ka daɗa matsewa kuma a cikin kwanaki 10 ƙarshen kuma ka samu autar, ranakun da suke mara-mara, daren 21, 23, 25, 27 da daren 29. In an ce daren kaza shine in ana gobe a yi azumin 21, to yau daren shine daren 21. Hakan ana gobe a yi azumi na 23, yau an yi wunin 22, shine daren 23. An gane? To wannan ya ka fi mai da hankali shi kuma a cikinsu. Daren Lailatul Qadri ana samu ne a cikin wutirin cikin waɗannan kwanakin. Kun fahimta? Sannan kuma a cikin waɗannan su kuma kwanakin su kuma ka daɗa matsewa, ka fi mai da hankali a daren 25 da daren 27. Kun fahimta? Ka fi daɗa matsewa a cikin waɗannan. Sannan in ka daɗa matsewa a cikin kuma waɗannan daren shi ma ka fi mai da hankali kuma an zo daren 27. Kun fahimta ko? An tambayi Ubay bin Ka'ab, ya ce wallahi na rantse da Allah ni ba zan ce insha Allah ba daren 27 shine daren Lailatul Qadri. An fahimta? Sannan cikin Sunan Tirmidhi wani tsoho ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga ni batun a ce wai ayi ta yi dukan nan kaga ni ba zan iya ba. Sannan a ce wai kullum in ta yin wannan nema, ce kawai ni ka bani dan lakani ni ɗaya wanda dan je ra ka bani dare ɗaya kawai in je mai da hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa alaika bisabi'a, je ka kula da daren 27. Alaika bil lailati sabi'a kenan min layali al-ashr al-awakhir. Kun gane ko? Sannan Abdullahi dan Abbas ya ce tabbas daren 27 ne, ya ce ni a cikin Alkur'ani ma na samu, a cikin inna anzalna fi lailatul qadr. Saboda inna anzalna fi lailatul qadr ita ce suran da take magana akan daren lailatul qadr ko sunanta ma suratul qadri. Sai ce to wata yana da kwana 30 ne.
Sai ce inna anzalna fi lailatul qadri tana da kalmomi guda 30. Yace to a daidai kalma ta 27, a daidai wurin ne Allah ya ce yanzu ne daren lailatul qadri. Ko kuna so mu ƙirga ne? To ku ƙirga. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya. Me ma'anar hiya? Ita ce. Sauran kuma shine hatta matla'in fajr, kaga saura uku kenan, su ne 30. Sannan kuma ya ce lailatul qadri, wannan kalman ita lailatul qadri kalmomi ne guda biyu aka hada su ko? To suna da harufa guda tara ne. Sannan a cikin inna anzalna fi lailatul qadri an maimaita kalmar lailatul qadri sau uku ne. Kun gane ko? Ku ƙirga lailatu, kaga lamun, ya'un, lamun, ta'un, lailatu. Alqadri kuma alifun, lamun, qafun, dalun, ra'un, ka guda tara. To shine lailatul qadri ko? To waɗannan sai aka ce inna anzalnahu fi lailatul qadri ɗaya, wa ma adraka ma lailatul qadri biyu, sai sake ce lailatul qadri khairun. Kaga an faɗi lailatul qadri sau uku, kuma gashi tara tara ne, 9 times 3 27. Kun gane magana? Sai ya zama dai lailatul qadrin da aka faɗan ya ce 27 shi ma. So kuma idan aka da daren 27, amma duka in ka gama wanda ya tabbatar ya samu daren lailatul qadri shine wanda duka yayi sallah a cikin wayannan, shine tabbas. Don haka kar ku tsaya kuna kaza kaza. Sannan akwai alamomi haka da suka tabbata a cikin sunna wanda ake gane cewa daren lailatul qadri, kamar batun rana ba za ta yi tsananin zafi ba, sannan dabbobi a cikin daren ba za su riƙa yawan hayaniya da hargowa ba, saboda sun san akwai baki, mala'iku sun sauko. Kun san dabbobi abubuwan da suke gani da wanda suke ji mu ba ma ji da sauransu. Kun gane? Sannan kuma malamai sun yi saɓani cewa shin ana ganin wani abu, kamar da ɗazu Allah yake faɗa a wajen huɗu ba, shin ana ganin wani abu ko ba a gani? Mutum zai iya ganin wani abu a daren lailatul qadari abun mamaki khariq lil ada? Ko suka ce za a iya gani. An samu waɗansu wanda suka ce sun gani, kamar mutum ya ga ya hango ɗakin Ka'aba, wani ya ce ya ga dogon wani abu da sauransu. Wasu sun ce haka, to wasu sun ƙaryata haka, wasu kuma sun ce zai iya yiwa. Abinda da wasu malaman tafsiri suka haɗa shine cewa sawa'un ka gani ko baka gani ba, mun yau da mu ƙaryata ka ba, amma dai ganin kan ba shi yake nufin ka samu daren ladan lailatul qadri ba. Wanda ya ga lailatul qadri sosai shine wanda ya tashi ya ta sallah, ya ibada, ya addu'o'i kawai, shine ya ga lailatul qadri. Amma ba ɗakin ka ba ka hango ba, ko ka hango menene abin da ka hango duk ba shi ba ne. Ko adda ka iya hango aljanna daga nan, in baka yi aikin aljanna ba za ka je aljanna ba. Wai ya ce ko za ka ba mu misalai daga cikin ayoyin da suke tashabuhi wanda waɗanda zuciyarsu akwai karkata suke amfani da su domin wai a ɗauki izina? Ayoyin suna da yawa. Ayoyin da waɗansu suke amfani da su akan suna gani suna da tashabuhi sai su juya fassarar su ba irin fassarar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba kuma fassarar sahabbai ba. Misali akan wannan shine waɗanda suke cewa Allah Maɗaukakin sarki bai daidaita akan al'arshi ba kamar yadda aka faɗa cikin Qur'ani, a'a Allah yana ko'ina. Suka ce akwai ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, an gane ko? Sannan kuma la takhafa innani ma'akuma da sauransu, Allah ya ce yana tare da su. Sannan ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Wannan shi ma kuskure ne mutum ya fassara cewa wannan haka ake nufi. Waɗannan ayoyin duka suna nufin ma'iyyar da Ubangiji yake da ita da mumine ma'iyya ce khassa. In ana magana akan mumine ne, kamar yadda ya ce wa Annabi Musa da Annabi Harun, Innani ma'akuma asma'u wa ara. Wancan kuma ma'iyya ce amma wanda ya faɗa yana tare da kowa, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Duk inda kuke Allah yana tare da ku. Sannan kuma ya kunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, in mutum uku ne Allah ne na hudun su, in su huɗu ne Allah ne na biyar din su, a in su biyar ne Allah ne na shidan su, ko sama da ƙasa ko ƙasa da haka Allah yana tare da su. Sun mai nabiyuhum bima amilu yawmal qiyamah. Wannan ayoyin duka su kuma suna magana akan ma'iyya amma. In ka ga ma'iyya khassa ana nufi ma'iyya bin nusrati wat tamkin wat ta'yid, an gane? Amma in kaga kuma ayoyin da suke magana akan ma'iyya amma cewa Allah yana tare da ku duk inda kuke, suna nuna Ubangiji madaukin sarki yana da ihada da bayinsa, yana da kuma cikakken iko da su, yana tare da su da jinsa da ganinsa da iliminsa. Saboda Allah madaukin sarki ya kai faɗa a Qur'ani ya ce la takhafa innani ma'akuma asma'u, kaga yana tare da su da me? Da jinsa. Wa'ara yana tare da su da me? Da ganinsa. Sannan sai kuma da iliminsa. Shi kuma saboda a cikin wannan ayar da yake ce magana akan yana tare da su, sai ce alam tara anna Allah ya'lamu, ana magana akan menene? Ilimi kenan. Ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Sai ce wallahu bi kulli shay'in alim. Ya fara da maganar ilimi, ya kare da maganar ilimi. So wannan ma'iya din ana maganar ta ilimi ce. Kun gane maganar? Saboda haka Allah yana tare da mu a duk inda muke, ba wani abun da la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abun da yake buya masa. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Ko mutum ya bayyana magana ko ya a ɓoye, ko mutum ya buya ko yana fili, duk Allah madaukin sarki ya sani kuma yana ganin sa. Shine ma'anar wa huwa ma'akum aina ma kuntum. An gane jama'a? Amma baya nufin cewa Allah madaukakin sarki yana tare da mu zatin sa. Wannan kan ba haka ba ne. Duk malaman sunna ba wanda ya taɓa faɗan wannan. Manzon Allah Ubangiji da kansa ya faɗa mana ya ce a amintum man fis sama, Allah yana sama, saman komi kenan, ba wai a cikin sama wannan ba, sama ma ita kanta tana ƙarƙashin Allah ne, Allah yana sama da ita. Shine ma'anan man fis sama. Jama'a an fahimta? Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa har sau bakwai a cikin Alƙur'ani cewa yana saman al'arshi ne. Kaga duk ma'anan sama kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma haka ne ya koyar. Ya kira wata baiwa ya ce mata ina Allah yake, tace yana sama. Sai manzon Allah ya ce innaha mu'mina, lalle wannan mu'mina ce. Haka ne koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi haka ya fassara wannan ayoyin. Haka kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ita aka tambaye ta tace Allah yana sama. An gane ko? Sannan kuma haka ne dukkan magabata ma. Wannan kuma ita ce mazhabar Malikiya. Shi yasa in ka buɗe risala da ka ga ya ce wa annahu fawqa arshihil majid bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Wannan yana cikin risala. Yace Allah madaukakin sarki yana saman al'arshi da zatinsa, amma yana ko ina kuma da iliminsa. Shine ma'anan wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Duk wanda ya fassara wanda ba wannan ba to yana neman yattabi'una ma tashabaha minhu. Ba yanda zaka ka iya fassara Qur'ani a yau ka fi mai risala, ko akwai shi? To mai risala ya ce Allah yana saman al'arshi da zatinsa, amma yana ko ina kuma da iliminsa. Shine ma'anan waɗannan ayoyin. Duk wanda ya ɗauki waɗannan ayoyin sai ya ce fassarar su shine Allah yana ko ina kamar yadda kai da gangan jikinka kana ko ina, wannan ya raina Allah ne. Ta ya za a yi a ce Allah yana ko ina kamar yadda mu yanzu muke yawo? Allah wannan duniyar ina ta kai ta ɗauki Ubangiji, balle a ce Allah yana cikinta. Kenan yanzu in kana nan kana masallaci kana bayan gida kana ko ina, Allah yana wurin. Kenan Allah yana cikin wannan duniyar? Haba jama'a, ai an raina Allah an ce Allah yana cikin wannan duniya. Da wannan duniyar da sama, samomin har guda bakwai, da abun da yake saman su aljanna, da abun da yake saman aljannan al'arshi, dukkan su suna ƙarƙashin Ubangiji ne, Allah yana saman su. Jama'a wannan shine asalin girmama Allah. An fahimta da kyau? To duk wanda ya kawo wata aya alqur'ani zai ce maka wai tana nufin Allah yana ko ina, to waɗannan fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a tawili. Wannan ayan tana da tashabuhi don ta ce yana ko ina. To kai kuma baka da kana da ƙaramin sani, sai wani ya zo ya ɗauka sai ya hada maka sai ya ce maka kenan Allah madaukin sarki yana tare da mu duk inda muka je yana bin mu. Kuma wannan ba shine ma'anar ayan ba. An gane da kyau? Allah ya sa mu gane. Wai ce yana da mu'amala da banki kuma sai suka bashi kyauta, shin ya halatta ya karɓa? Kyautan da banki take bayarwa sun kasu kashi biyu. Akwai kyautan da take bawa kowa, akwai kuma kyautan da take bawa masu account kadai.
Wanda take ba wa kowa ya halatta ka karɓa. Kamar banki tana tallan wani abu, ko tana so a zo a bubbuɗe account, ko kuma duk wanda ya je zai samu biro kyauta, ko kuma wani magazin kyauta, ko tana raba riguna kyauta. Wannan tana ba kowa da kowa. To da wanda yake da mu'amala da bankin da wanda bai da shi ya halatta ya karɓa, don ba ta yi don account ɗinka ba ne. Amma kyautar da banki za ta rinka ba wa masu account, mutum yana da jarinsa ya kai kaza sai ta bashi kaza na kyauta, wannan bai halatta ba, saboda ya zama abin nan kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Ka bata bashi kuma ta zo ta baka riba akai kenan, bai halatta ba. An gane? Sannan kuma sai wannan yana tambaya akan wai sharuɗan, daga cikin sharuɗan tauhidi akwai alƙabul. Idan mutum ya sake la ilaha illallah daga baya zai sake karɓa fa, ya rushe? In mutum duk lokacin da mutum ya yi abin kafirci to tauhidinsa ya rushe, amma in ya sake dawowa kuma za su sake dawowa. Saboda in mutum ya yi shirka to Allah ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Lalle in kai shirka na da ya rushe, in ka tuba kuma ba, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din, ya sake dawowa dan uwanka addini. Da haka illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, sai hasanat ɗinsa su sake dawo. Yana cewa shi wai yana fama da sha'awa mai tsanani wanda har yana jin sha'awan muharraman sama kamar danginsa da ‘yar uwarsa da sauransu. Allah ya tsare ka daga wannan jaraba, jaraban ta yi yawa kenan. Allah ya yi maka. Irin ku ne wajibi ku yi aure, duk wanda ya zama haka dole ne ya aure ko da bashi. Da Allah in mutum ya san ya kai har haka da gaske ne ya zo da Allah masallaci za mu masa aure. In dai ɗalibi ne a nan to za mu samu wata sista da Allah wanda za a lallaba tsakaninsu. Wannan ya yi tsanani sosai, Allah ya kiyaye. Wa wajen rafkanuwa akwai bambanci tsakanin farilla da nafila? Eh, akwai, in ji wasu malamai kamar masaban malikiya, akwai wasu abubuwan da in ka kanuwa a cikin nafila bai kai sai kai sujada ba. Wasu malamai kuma suna gani duk ɗaya ne. Magana da tafi rinjaye shine sallah duka sallata. Da haka in mutum ya yi rafkanuwan da take sa ya sujadan kabli ko ba a dai a farilla, to haka a cikin nafila ma zai yi. Sai dai abubuwan da shari'a suka nuna cewa daban ne. Kamar yanzu sallar nafila ya halatta ka yi a zaune ko da za ka iya tsayawa, sai a baka rabin ladan mai yi a tsaye, amma farilla ba kai saka yi haka ba. Wannan duk akwai hadisai akai. Mutum ne ya tara dukiya ta haram, to idan ya mutu ƴaƴansa suka ci gadon, halal ne ko haram? Su ba ruwansu ai, kuɗi kawai suka gada, shi kuma sai ya je ya san inda ya je ya samo. Za a tambaye shi ta ina ya samo dukiyar, dole sai an bincike shi. Amma an zo raba gado ba a cewa wannan kuɗin na haram ne ta ya same shi, sai a ware sai a ce ba zai raba gado ba. Wallahu alam. An gane ko? Mutum da ya rubuta ya saki matarsa bai bata ba sai ya ajiye, sai ita kuma ta gani, ta saku koyaya? Idan mutum ya rubuta takarda, farko dai ku sani abin da ya ga muku ɗazu, duk abin da mutum ya rubuta yana daidai da abin da ya faɗa ne. Don haka in mutum ya rubuta ya saki matarsa to ta saku, kamar yadda in ya faɗa da bakinsa, alkitabatu kal khitab. To malamai suke cewa mutum yana so ya ga bayani mai kyau akan wannan ya dubi Ashalul Madariki, sharhin Irshadu Saliki, sharhin Askari kenan na masaban Malikiya, yayi bayani mai kyau akan batun saki wanda aka rubuta a rubuce. Idan mutum ya fara rubuta wa matarsa saki, a cikin ransa kuma yana nufin ya sake ta ne yanzu, yana cikin rubutawa, to kamar yana faɗa ne daidai lokacin da ya rubuta na sake ki, tun kafin ya gama ma sentence ɗin a lokacin da ya ta saku, ba wai ma ya gama wasiƙan ba. In dai yana nufin yana rubuta wanda gaske yana sakewa ne, to kamar yana faɗa da bakinsa ne. Idan ka zo ka ce wa matarka ka sake ta, kafin ka ƙarasa sauran maganan, saboda kin mun kaza, ta riga ta saku tun daga lokacin da ka faɗa, ko ka faɗi dalili. To shikenan, saboda ka kai ma kafin ka ce ni ne wane, ka yi sigineco, ka sa kwanan wata, duk ta riga ta saku tuntuni. Amma in ka fara rubutawa alhali kana rubuta ne don ka ajiye, ba yanzu za ka sake ta ba, in ta yi laifin da za ka yi ne da kake so ka sake ta, za ka sake ta, sai ka rubuta, to bata saku ba sai ran da ta yi ka miƙa mata. Shi yasa in kai ka ajiye akan record ne, ba za ka sake ta ba, ko ta karanta bata saku ba.
Wasu malamai suna ganin in ka riga ka rubuta to magana ta ƙare, in ta karanta ta saku. Amma in baka yi niyan ka sake ta bazance mafi rinjaye shine bata saku ba. Innamal a'malu binniyat. Ka rubuta ne akan ka aje. Amma in ka rubuta akan ka sake da gaske, sai ka zo ka fasa bata, sai ka ajiye, amma ka rubuta akan lallai da niyan ka sake ta, to ko ta ɗauka ko bata ɗauka ba ka sake ta. Haka in ka rubuta text da niyan cewa ka riga ka gama sake ta, sai kana tunanin ka tura mata yanzu ne ko ka bari sai gobe, amma kana nufi ka sake ta, to ka ga riga ka gama sake ta tun a lokacin, sai ka tura da kuskure tun kafin kana so ka fasa, sai ita kuma ɗilɗil ya shiga mata, shikenan duk ɗaya ne, ta riga ta saku. Kun gane magana? A taƙaice dai yana aiki ne daga lokacin da kai niyan ka sake ta a yanda kake rubutawa. Mutum ne wanda yake sai da gwanjo, sai wata riga wani ya zo suna ciniki, sai ce amma ka sa ta ko? Ya ce shi bai sa ba. To ya zai zama cewa alhali shi kuma ya sa, sai ce a ya taɓa gwadawa. A taƙaice dai kawai annabi sai ya ce fa in sadaka wa bayyana, ka faɗi gaskiya kawai. Wai in yi haka ya ci riba ne? Kai dai kawai ka faɗi gaskiya, ba a cin riba ta wannan hanyar. Kai dai zai zama dai ka ci haram ko kuma ka yi ƙarya a wajen ciniki, kuma ba a so a yi ƙarya wajen ciniki. Don haka dai duk abin da zaka sayar ka faɗi gaskiya, in ka taɓa amfani da shi ka faɗa. Ina ganin saboda lokaci ya cika, wannan tambayoyin da za mu tsaya a kansu. A wanda muka amsa daidai daga Allah ne, haka Allah ba mu lada. Wanda muka amsa daga kuskure daga shedan ne kuma daga gare mu, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kafin ku tashi akwai sanarwa, ni ya riga na mun gama wannan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi domin ɗorawa kan inda muka tsaya a cikin Suratu Ali Imran a karatunmu a yau 20 ga watan Ramadan shekara 1432 tun bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Za mu tashi kan aya ta 28 in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير.
Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada muminai su riƙi kafirai a matsayin ababen ƙauna waɗanda suke so su bar ɗan uwansu muminai. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay. Wanda duk ya aikata hakan, to lallai wannan ba komi ba ne a wurin Allah. Illa an tattaku minhum tuqa, sai dai kawai Idan za ku kare wani abu ne wanda kuke tsoro daga gare su. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah kuma yana tsoratar da ku kansa da kuma azabar da ya tanadarwa wanda ya saba masa. Wa ila Allahil masir, makoma kuma zuwa ga Allah take. Wannan ayar tana ɗaya daga cikin ginshiƙan ayoyi da suke magana akan alwala'u wal bara. Alwala'u wal bara shine ƙaunar waɗanda Allah yake ƙaunar su da kuma ƙin waɗanda Allah yake ƙin su, son waɗanda Allah yake so da kuma ƙin waɗanda Allah yake ƙi, ko kuma son mutane ko kuma waɗansu wanda kake so saboda son Allah da kuma ƙin waɗansu saboda ƙin Allah da suka yi. Wannan shine ake nufi alwala'u wal bara. Wannan ayar tana ce mana la yattakhidhul mu'minun, la yattakhidh, wannan lamun din nahiya ce, da haka yattakhidh kuma zai zama majzum kenan. To amma jazaman sa ba za ka ga ɗauri ba, dai ka ga kasra liltiqa isakinain. Asalin sa la yattakhidh almu'minun, to amma ba a hada sukun da sukun a wuri guda, dole ɗayan su sai ta zama wani abu, shi yasa ta zama kasra, aka ce la yattakhidh almu'minun shine fa'il kenan, alkafirin shine maf'ulun bihi, awliya kuma sai zama maf'ulun thani. Min dunil mu'minin, kada mu'minai su riki waɗanda suke kafirai a matsayin abokan ƙaunansu waɗanda suke ƙauna, min dunil mu'minin, su bar muminan ɗan uwansu a wajen ƙaunar, ko kuma a madadin su ƙaunaci muminai sai su ƙaunaci su kuma kafirai. Shi ne Allah ya ce wa man yaf'al dhalik, duk wanda ya aikata wannan abin da aka faɗan, shine muwalatul kafirin dunal mu'minin, ƙaunar kafirai a gurbin ƙaunar muminai, to wannan falaisa min Allah fi shay, ma'anansa faqad bari Allahu minhu wa qad bari min Allah, ya nuna cewa ba ruwansa da Allah kuma Allah ma ba ruwansa da shi kenan. Illa an tattaqu minhum tuqa, ai illa an tajidu fihim khawfan, sai dai in akwai wani tsoro da kuke ji, li sultanihim alaikum, saboda suna da wata dama na sultani a kanku, ta yadda bayan da kuka iya dole ku kasance ƙarƙashin su, to wannan kan fatattaku minhum tuqa, sai zama kuna wata taqiya ta nunawa a zahiri kamar kuna tare da su, amma a cikin zuciyarku kuna gaba da su, kuna kin su. An fahimta? Shine Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, aw yuhadhdhirukum Allahu iqabahu wa niqmatahu, Allah yana tsoratar da ku akan azabarsa da uqubarsa. Wa ila Allahil masir, lallai kuma zuwa makoma zuwa ga Allah take. Shugaban masu tafsirai na Ahlus sunna kuma na farko farkon waɗanda suka rubuta tafsiri a duniya, Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari, ga abin da ya ce dangane da tafsirin wannan aya. Yace ma'anarsa la tattakhidu ayyuhal mu'minuna al-kuffara dhahran wa ansara tuwalunahum ala dinihim wa tudahirunahum ala al-muslimina min dunil mu'minin wa tadullunahum ala awratihim, fa innahu man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay, ya'ni bidhalika faqad bari'a min Allah wa bari'a Allah min birtidadihi an dini. Wannan aya tana nuna ya waɗanda suka yi imani, kada ku riki kafirai a matsayin abokan ƙauna kuma waɗanda za ku taimake su ko su su taimake ku, waɗanda kuke ƙaunar su har akan addinin su, waɗanda za ku taimake su akan ƴan uwanku musulmi saboda su yi rinjaye akan ƴan uwanku muminai, kuma har ya zama kuna wato hangar musu da kuna buɗe musu wasu abubuwa na al'aura na asirin muminai ƴan uwanku. To duk wanda yake aikata wannan, lallai wannan ya rabu da Allah kuma Allah ma ya rabu da shi, saboda wannan mutumin ya yi ridda daga addininsa. Sannan kuma wa dukhuluhu fil kufr, kuma wannan mutumin ya shiga cikin addinin kafirci. Illa an tattaqu minhum tuqa, bi ma'ana illa an takunu fi sultanihim, Sai dai in kun kasance a ƙarƙashin shugabancinsu ne, ta yadda sun yi kaka gida, sun yi kane kane, sun riƙe komai a hannunsu, sai fatakhafuhum ala anfusikum, sai ya zama kuna jin tsoron su akan kawunanku ta yadda za su iya cutar da ku. Fatuzhiru lahumul wilaya bi alsinatikum, sai a harshen ku ku nuna musu cewa kamar kuna tare da su. Wa tudmiru lahumul adawa, amma a cikin zukatanku kuma kuna adawa da su. Wala tushayi'uhum ala ma hum alaihi min al-kufr, amma da dai kada ku yi tarayya da su cikin abin da su suke kai na kafirci. Wala tu'inuhum ala muslimin bi fi'l, sannan kuma a cikin aikin ku kada ku taimake su akan wani musulmi. An fahimta? Wannan shine tafsirin wannan aya. Ibnu Jarir Tabari ya fassara wannan aya ne tun shekara 1000 da kusan 200 da suka wuce. Haka bai san abin da halin musulmi suke ciki a zamanin yau ba, amma ya faɗi wannan saboda hukuncin Allah daidai yake da kowane zamani. Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, shi kuma yake cewa ma'anar illa an tattaqu minhum tuqa shine illa man khafa fi ba'd al-buldan aw al-awqat, sai dai wani daga cikin ku wanda ya samu kasancewa a cikin wani gari ko kuma wani lokaci, wanda ya zama a cikin wannan lokacin wato khafa min sharrihim, ya ji tsoron sharrin su a kansa, falahu an yattaqiyahum bi zahirihi, to wannan ya halatta yayi ƙoƙarin neman kariya wa kansa da mutuncinsa da dukiyarsa da ransa daga sharrin su a zahiri ta hanyar nuna yana tare da su, la bi batinihi, amma ba a cikin zuciyarsa ba. Kama qala al-Bukhari, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abu Darda yana cewa mu mukan nuna wa waɗansu mutane daga cikin abokan gabanmu, muna musu dariya, muna musu murmushi, muna nuna muna tare da su, amma a cikin zukatanmu kuma ma tsine musu muke yi, muna la'antar su. An gane ko? Wannan aya tana buƙatar ƙarin sharhi. In mun je gaba za mu dawo kanta saboda ya zama shine jigon darasin mu yin bayani akan alwala wal bara fil Islam. Bayan Allah ya ce wannan sai ce:
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
Na'am.
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Na'am.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Na'am. Na'am. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubdu, kace da su idan kuka ɓoye abin da yake cikin zukatanku ko kuka bayyana, ya'lamuhu Allah, to Allah yana sanin sa. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, kamar yadda kuma Allah yana sanin abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma lallai Allah mai iko ne bisa dukkan komi. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowane rai zai ga abin da ya aikata na alheri a halarce, wa ma amilat min su, haka kuma ma zai ga abin da ya aikata mummuna na barna. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, har mutum yana burin ina ma da tsakaninsa da wannan aiki na barna akwai wata rata mai tsayi, akwai wata rata mai nisa. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, lalle Allah kuma yana wato yana tsoratar da ku kansa saboda azabarsa da take tare da duk wanda ya saba masa. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah kuma mai tausasawa ne akan bayi. Ubangiji yana ce mana duk wanda ya ɓoye wani abu a cikin zuciyarsa, an yi magana akan kada a ƙaunaci kafirai sama da muminai. To duk wanda ya ɓoye ƙaunar kafirai a cikin zuciyarsa, to Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Ko ka ɓoye abin da ke zuciyarka ko ka bayyana, Allah ya sani. Shi yasa ya ce kul in tukhfu ma fi sudurikum, in kuka ɓoye abin da yake cikin zukatarku, aw tubduhu, ko kuka bayyana, ya alamu Allah, Allah yana sani. Kamar yadda ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Kamar yadda Allah ya san abin da yake cikin sama da abin da yake ƙasa, ba kawai abin da yake cikin zukatanku ba, dukkan abin da yake ciki na zukatanku da abin da kuka fito da shi kuka yi aiki a fili, to ko a sama ne ko a ƙasa, Allah ya san duk abin da yake cikin sama da abin da yake cikin ƙasa. Kuma Allah mai iko ne bisa dukkan komai, don haka zai saka muku gwargwadon abin da kuka aikata ko kuka kudurta a cikin zuciyarku, in mai kyau ne ko in mai muni. Ma'anar wannan aya, in ji Ibnu Jarir, Allah masa rahama: qul ya Muhammad lilladhina amartahum alla yattakhidul kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kace da su, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ai ka gaya wa waɗannan waɗanda ka umurce su da cewa kada su ƙaunaci kafirai sama da mu'minai, ka ce da su in tukhfu ma fi sudurikum min muwalatil kuffari fatusirru, idan a cikin zukatanku kun asirta, kun ɓoye kuna ƙaunar kafirai, aw tubdu zalika min anfusikum bi alsinatikum wa af'alikum, ko kuma kuka bayyana ƙaunar su ta hanyar faɗa a harshen ku, kuka nuna abin da ke nuna kuna tare da su, ko kuka aikata abin da ke nuna kuna tare da su, fatuzhiruhu, sai kuka bayyana, ya alamu Allah, to Allah ya sani, fala yakhfa alai, ba abin da yake buya wa Allah. An gane ko? Sai zama da wannan ayar da wancan duka suna magana ne akan ƙaunar waɗanda ba mumine ba, wanda mun ce za mu yi bayani akai. Sai Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat. Wannan yawman ko dai ya zama mansubun ne bi fi'lin mahdhuf muqaddar taqdiruhu wahdharu yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, ko ittaqu yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, ko kuma ya zama mansubun ne bi naz'il khafid, kamar da shi Ibnu Jarir ya rajaha, ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu fi yawmi tajidu kullu nafsin ma amilat. Sai zama yawma din kaman yana gurbin fi yawmi ne. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Yace wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu fi yawmin tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran mawfura. Ranar da kowane rai zai ga abin da ya aikata an zo da shi gabansa, ko alheri ne ko kuma sharri. Idan alheri ne zai gan shi muhdaran muwaffara, gashi na a gaban shi kuma an cika masa ladansa. Wa ma amilat min su'in, abin da ya aikata mummuna ma, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, har ya zama rai din yana fatar ina ma da a ce akwai nisa tsakaninsa da wannan aiki nasa, ya'ni ghayatan ba'ida. Fa inna masirakum ayyuhal qawmu yawma idhin ilay fahdharuhu ala anfusikum min dhunubikum. Saboda dukkan kuma komanku zuwa ga Allah ne madaukakin sarki, don haka sai ku ji tsoron Allah akan kawunanku, kada ku auka da kawunanku cikin azabar Allah, domin Allah ya tsoratar da ku ga haka. Wani a taƙaice ma'anar waɗannan ayoyin guda biyu kenan. Sai mai kuma.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Na'am.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kace da su idan dai har da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukumullah, ku kuma sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma sai ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim.
Allah kuwa mai gafara ne kuma mai jin kai. Qul ati'u Allah war rasul, kace da su ku yi da'a wa Allah kuma ku yi da'a wa manzonsa. Fa in tawallau, idan kuma suka juya baya suka kangare suka ƙi yin hakan, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to lallai Allah baya son mutane kafirai. Wannan ayar tana da alaka da waccan ayar, shi yasa nace ba zan yi bayani akan abin da suke ƙunshi a ciki ba sai na kare karatunsu, saboda Allah ya yi magana akan kada muminai su riƙi kafirai a matsayin abokan ƙauna, saboda a ƙarshe Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. To bai kamata kuma muminai su so waɗanda Allah baya so ba. An gane ko? Nan Allah yana ce mana qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kace da su in dai kuna son Allah to lallai ku kuma ku bi ni. Yuhibbukumullah, ku kuma Allah madaukakin sarki zai so ku. In ɗin nan shartiyya ce, yuhibbukum sai zama jawabu shart, shi yasa ya zama majzum. An fahimta ko? Waɗansu tawaga ne daga cikin tawaga waɗanda suke zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na tawagan Nasara Najran. Wata tawaga ce ta waɗansu Kiristoci suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo sai suke masa bayani akan cewa su ma suna kan hanya ne na tafarki na gaskiya, kuma su ma suna son Allah, kuma Allah yana son su, kuma su ma suna bin Allah, kuma suna bin addinin Allah ne bisa addinin su na Kiristanci. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuna son Allah, fattabi'uni, to ai sai ku bi ni, domin ni dan aike ne daga wurin Allah, kuma saƙon Allah ne na zo da shi, irin saƙon da Annabi Isa da kuke da'awar kuna so kuna bin sa shi ma ya zo da shi. Na zo ne in ci gaba in ɗora daga inda Annabi Isa alaihi salam ya tsaya. Don haka sai ku mun biyayya, in kun mun biyayya sai zama kun haɗa duka annabawan Allah saƙon su guda ɗaya ne. Annabi Isa ɗan Maryama Abdullahi ne wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzonsa ne, kamar yadda ni ma nake bawan Allah kuma manzonsa. Don haka sai ku bi ni, sai ya zama shine alamar cewa kuna son Allah. In kun yi haka sai Allah ya so ku. Amma ko da kun yi da'awar kuna son Allah amma ni kuka ki ku bi ni, to Allah madaukakin sarki kuma ba zai so ku ba, domin in kun ki ni kun kafirta, wallahu la yuhibbul kafirin, Allah kuma baya son kafirai. An fahimta ko? To wannan aya tana magana akan duk wani wanda yake kowane addini ne ya ce yana son Allah. An gane ko? To lallai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asali dai kamar yadda magabata da yawa suka ce, ayar ta sauka ne akan waɗansu Kiristoci Nasara kenan, waɗanda suka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke masa bayani akan cewa suna son Allah kuma suna ƙaunar Allah. To in har suna son Allah, lallai su bi saƙon Allah. Abinda Allah ya aiko Annabi Isa alaihi salam da shi shine cewa su yi da'a wa Allah, su bi shi, sannan in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, shi ma su yi imani da shi, su bi shi. Lallai saƙon su duka guda ɗaya ne daga wurin Allah. An fahimta? Shi yasa dukkan saƙon da yake na daidai wanda ba a canza ba a cikin Bible, abin da yake nunawa kenan. Sai dai kawai wanda hannu ya kai ga cewa aka canza shi. Amma dukkan saƙon Allah wanda ba a canza shi ba yake cikin Bible, kamar abin da yake cikin John chapter 4 verse 5 to 6, duka ma'anarsa ɗaya ne, yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayyana a bayan Annabi Isa, kuma Annabi Isa yana bushara da zuwansa. Kamar yadda kuma Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Daidai wannan ayar abin da yake ƙunshe a cikinta shine yake kunshe a cikin Bible na yanzu wanda yake John chapter 4 verse 5 to 6. Kenan saƙon dukkan annabawan Allah guda ɗaya ne, cewa a ci gaba da yi imani da kowane annabi, sannan in annabin ƙarshe ya zo shi ma la tu'minunna bihi wa la tansurunna, shi ma a yi imani da shi kuma a taimake shi akan yaɗa da'awar Allah Maɗaukakin sarki wadda ƙwaya ɗaya ce ba ta bambanta daga annabi zuwa annabi. An fahimta? Ibnu Kathir ya ce to wannan aya ta shafi duk wanda ya ce yana ƙaunar manzon Allah sallallahu, yana ƙaunar Allah ko da ya musulunta. To bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine linzaminsa.
Shine kuma ma'aunin da za a gane da gaske yana son Allah ko kuma ba da gaske yake son Allah ba. Ga abin da Ibnu Kathir ya ce, ya ce hadhihi al-ayatu al-karimatu hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata Allah wa laysa huwa ala at-tariqati al-muhammadiyya. Yace wannan aya din ta zamo mai hukunci ce akan dukkan wanda yake da'awar yana ruruta, yana kururutawa cewa shi yana son Allah. To lallai wannan matuƙar baya kan ɗariƙar Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu kadhibun fi da'wa. In dai baya kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ƙarya yake yi akan da'awarsa. Fi nafsil amri hatta yattabi ash-shar'a al-muhammadi. A cikin wannan al'amari da ya ce yana son Allah din, ƙarya yake har sai ya bi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dinan nabawi fi jami'i aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Sannan kuma har sai ya bi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan zantuttukansa da ayyukansa da kuma dukkan halayensa. Kama sabata fi sahihi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a cikin ingantaccen littafin Bukhari da Muslim daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi din ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba a cikin umarninmu ba, ba a cikin wannan al'amari irin nawa da na zo da shi ba, fa huwa raddun, to wannan an mayar masa. Wannan magana ta Ibnu Kathir tana nuna cewa a sai dukkan wanda yake da'awar cewa yana son Allah, to za mu gane yana ƙaunar Allah ne ta hanyar yanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Amma in ya zama mutum yana da wata hanya ba ta manzon Allah ba wanda ake jingina ta ga wani, ba zallan sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan baya son Allah ko da ya ce yana son sa. An gane ko? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya aikata wani aiki wanda baya cikin shari'a ta, ba ni ne na umurta ba, fa huwa raddun, to wannan an mayar masa. Kenan ƙaunar da yake cewa yana yi wa Allah to ba gaskiya ba ce kenan. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Imam Shafi'i ya ce in dai da gaske ne kana son Allah ko kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gane hakan ta hanyar yi masa biyayya. Yi masa biyayya shi zai nuna cewa da gaske kana son sa. Da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ɓangare ne na addinin musulunci wadda addinin baya tabbatuwa sai da shi. Kamar shine yake tabbatar da faɗinka Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi la ilaha illallah baya cika sai an samu Muhammadun Rasulullah. Domin la ilaha illallah shine biyayya wa Allah, Muhammadun Rasulullah shine biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake hada su a wuri guda a wurare da yawa. Qul ati'u Allah war rasul, kamar da muka karanta a nan, ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzon Allah, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. In kuma kuka kangare kuka ki yin da'a wa Allah ko wa manzon Allah ko wa duka biyu, to Allah baya son kafirai. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to lalle wannan ya bi Allah ne. Wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw فقل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Duk wanda ya da'a wa Allah, ya yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai wannan shine wanda yake kan tafarki madaidaici. An gane ko? Qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasul wa ati'u qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balaghul mubin, kamar da yake cikin suratul Ma'ida. Da kuma qul ati'u Allah wa ati'u rasul, ay wa ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin, kamar yadda yake cikin suratul Taghabun. Duka Allah yana cewa ayi da'a wa Allah, ayi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To waɗannan ayoyi duka da muka karanta suna da alaƙa da ƙaunar Allah, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙaunar waɗanda suke ƙaunar su.
Sannan da ƙin shaiɗan, wanda shine babban abokin gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙi da gaba ga dukkan wanda yake gaba da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wanda yake ƙaunar abokin gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine shaiɗan. Mu sani cewa addini guda biyu ne in ka tara su ne haisul jumla, da addinin Allah da addinin shaiɗan. Addinin Allah ƙwaya ɗaya ne, shi yasa Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Amma addinan shaiɗan suna da yawa, shi yasa ya ce wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Duk wani addini da ka bi in ba addinin Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko ma wanne ne, bisa ga bambancin abin da yake cikinsa da bambancin sunayensu, dukkansu suna komawa ne zuwa ga shaiɗan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a ranar kiyama za a ce wa duk waɗanda ba su bi Allah ba, alam a'had ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Duk wanda ya bi wata hanya ba ta hanyar Allah ko manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan hanyar ta shaiɗan ce. Sawa'un ya yarda ko shi bai yarda ba, sawa'un ya san haka ko bai sani ba, sawa'un ya sa wa sunan hanyar hanyar shaiɗan ko ya sa masa sunan Allah, in dai ba zuwa ga Allah take zuwa ba ko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take tafiya, to lallai hanyar shaiɗan ce. Ko da an sa wa addinin suna ana jingina shi zuwa ga Allah ne. An fahimta ko? To a cikin addinin musulunci akwai wani abu da yake cikin ginshiƙai na aƙidar musulunci wanda muka ɗan fara faɗa a cikin sharuɗan la ilaha illallah, cewa daga cikin sharuɗan la ilaha illallah akwai ƙauna, almahabba, shine mahabbatullah wa mahabbatu dinillah wa mahabbatu man dana bidinillah. Ƙaunar Allah da ƙaunar addinin Allah da ƙaunar wanda yake cikin addinin Allah, wannan shine almahabba. In ka rasa shi ka rasa la ilaha illallah. An fahimta jama'a? Sannan da muka zo faɗan nawaqidu la ilaha illallah, akwai nawaqidul islam, abubuwan da suke rusa musuluncin mutum. Akwai mahabbatul kuffari wa muwalatuhum wa muzaharatuhum alal muslimin, ƙaunar kafirai da jin su a cikin zuciya da abin da ya kai har ka taimake su akan musulunci saboda dalilin addinin su. Wannan abun yana daga cikin abin da yake rusa musuluncin mutum. An gane ko? Za mu yi bayani a taƙaice akan abin da ake nufi da alwala'u wal bara. Alwala'u kalma ce ta larabci wanda take nuna ma'anan alwilaya. An gane ko? Ma'anar alwala shine an-nusratu wal mahabbatu wal ikramu wal ihtiramu wal kaunu ma'al muhibbina zahiran wa batina. Shine ƙauna ta zuci da so da taimako da girmamawa da ɗaukakawa, tare da kasancewa da waɗanda ya kamata a ƙaunace su ɗin, su ne kuwa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin da manzan Allah ya zo da shi da kuma waɗanda suke bin sa. Wannan su ne ƙaunar su a cikin zuciyarka da kuma ka zama kana tare da su a zahiri. Wannan shine alwala. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan alwala ɗin ba a yin sa wa kowa sai wa Allah, sai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ma waɗanda kuma suke kan addinin waɗannan biyun. Jama'an gane? Alwala, ƙauna ta zuci irin wadda take yin naso a ganta a fili, to ba a yin ta wa kowa sai wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda suke kan addinin Allah da annabinsa. Shine alwala. Abin da ake nufi da albara shi kuma shine kishiyar wancan ɗin, shine albu'du wal khalasu wal adawatu ba'da al-i'zari wal inzar. Shi kuma shine yin nesa nesa da kuma rabuwa ta yin tawaye da nuna ba ruwanka da kuma adawa ga dukkan wanda ya kamata a ce ka yi adawa da shi, wanda adawar tana komawa ne ga shedan wanda shine abokin gaban Allah da waɗanda suka bi addinin da ba na Allah ba, waɗanda su kuma ma'abota shedan ne. Jama'a an fahimta? A aƙidar musulunci Wannan irin ƙauna da na faɗa wadda take cikin zuciya kuma ta fito a fili, ana yin ta ne kaɗai wa musulmi muminai. Sannan gaba irin wadda ta shiga cikin zuciya ta fito waje, ita kuma ana yin ta ne kaɗai wa kafirai. Kenan ya nuna cewa mutum ya rusa alwala wal bara idan ya ɗauki alwala ƙauna ta zuci wadda ta fito waje ya sa ta akan duk wani wanda ba musulmi ba ko kuma duk wani wanda ba Allah ba, to wannan yayi alwala'u wa wanda ba a masa alwala, kuma yana iya sa mutum ya fita a musulunci kwata-kwata. Abin da ake nufi da albara, kamar yadda muka yi bayani, shine kiyayya da gaba ta cikin zuciya wadda kuma ta fito fili a aiki ga dukkan wanda yake ba Allah ba da kuma wanda yake bin addinin da ba na Allah ba. To duk wanda ya juya shi, shi kuma sai ya yi gaba ga wanda yake son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake kan addinin su, ko kuma shi Allah din da kansa da annabinsa sallallahu alaihi wasallam da addini, to wannan shi kuma yayi albara a inda bai dace ba, kuma wannan mutumin shi ma yana fita a musulunci, yana warware addininsa idan yayi gaba da muminai irin gabar da ya kamata ya yi ta ga kafirai. Ana fahimta kuwa? Na'am. Wani a taƙaice shine abin da ake nufi alwala wal bara. Aqidar musulunci wadda ta tabbata a cikin Alkur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malaman musulunci kaf, shine cewa duk musulmin da yake so ya zauna a cikin gurbinsa da ya samu a cikin musulunci, ya ci gaba da cin gajiyarsa har ya mutu, to lallai ya ƙaunaci muminai da musulmi a duk inda suke, sannan ya ji cewa yana tare da su a duk inda suke, sannan ya ji cewa yana ƙaunar su a cikin zuciyarsa irin ƙaunar da ta yi naso a cikin gaɓoɓinsa wanda zai nuna a aikace a harshensa kuma cewa shi yana tare da musulmi a koyaushe. Kamar yadda kuma tana nuna cewa mutum ya nuna a cikin zuciyarsa, ta tabbata a matsayin aƙidarsa ce, cewa yana ƙin kafirci kuma yana ƙin kafirai a duk inda suke kuma ko su wane ne. Sannan kuma idan da hali to ya nuna a fili haka, idan babu hali to shine wanda Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in kana jin tsoro na wani abu na sharrin su zai iya hawa kanka, to a fili kana iya nuna kamar kana tare da su, amma a cikin zuciya kan kana tare da muminai. Duk wanda a cikin zuciyarsa ya ji baya tare da muminai, to wannan baya tare da su har a wurin Allah. Duk wanda kuma a cikin zuciyarsa ya ji cewa yana tare da kafirai, to har a wurin Allah ma yana tare da su. A cikin zuciya wannan shine babban abun ma'auni, amma a cikin aiki tsoro yana iya sawa cewa ka nuna kana tare da kafiri. An gane da kyau? Ayoyi na Alkur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan su abin da suke nunawa kenan, cewa mumini yayi kaunan ƴan uwansa muminai, sannan yayi gaba kuma da waɗanda ba muminai ba. Ga wannan ayar da muka karanta, la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Ga ayar cikin suratul Nisa, bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin ayabtaguna indahum al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Sannan a cikin surar kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidul kafirina awliya'a min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Sannan a cikin surar Allah ce, innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Sannan a cikin suratul Ma'ida Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Sannan Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu a cikin suratul Tauba, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Sannan Allah ya ce, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalukum wa amwalukum wa ashirat wa amwalukum
اقترفتم.
wa amwalun iqtaraftumuha. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu Hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Sannan Ubangiji ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum.